Alhamdulillahi, shekara 12 zuwa 13 muna jiran a rage kuɗin man fetur, ba a rage ba. Sai wannan karan Allah ya sa soji suka yi tunani suka rage kuɗin mai. Muna fatan nan gaba ma su ƙara rage. Kasan an ka ji daɗi sai ka ce kuma wani daɗin ya ƙaru, saboda wannan rage man zai sa mu ga sauƙin abinci, zai sa mu ga sauƙin rayuwa.
Gaskiya wannan ragi da wannan gwamnati suka ƙoƙarta suka yi, sai mu jinjina musu, saboda kowa san a yanda Nijar take ciki a yanzu suka rage wannan mai. Wasu suna gani kamar ko ragin ya yi kaɗan, bai ba kaɗan ba ne ba suka rage. Ragin dala 8 ai ba a taɓa yin shi ba.
Muna daga cikin ɗaya 'yan gwagwarmaya wanda muka yi hajjirin gwano, wanda ya zamanto waccan gwamnatin da ta shuɗe da ke daman gwamnati azalima ce, ta munafukai ce, ta barayi ce, ka sai ke sauraron mu. Yanzu Allah kawo lokaci wanda ya zamanto su wannan duka abin da talakawa suke so suna jin kira.
To alhamdulillahi, shekara 12 zuwa 13 muna jiran a rage kuɗin man fetur, ba a rage ba. Sai wannan karan Allah ya sa soji suka yi tunani suka rage kuɗin mai. Lalle abin alfahari ne, abin murna. To kuma muna fatan nan gaba ma su ƙara rage. Kasan an ka ji daɗi sai ka ce kuma wani daɗin ya ƙaru. Muna fatan nan gaba ma su ƙara rage, saboda wannan rage man zai sa mu ga sauƙin abinci, zai sa mu ga sauƙin rayuwa, saboda sai da wannan man ake ɗauko, ake lodo abinci a kawo shi wuraren da mu muke buƙatar shi. Saboda wannan ragin da aka yi, to insha Allah za mu ganin sauƙi wajen ɗauko abincin nan. Kenan babu tsada, kuɗin ɗauka zai rage. In kuɗin ɗauka ya rage, kenan kuɗin sayan shi ma zai rage. Kuma zirga-zirga da ake yi wannan gari zuwa wannan gari, za mu samu nan ma abin zai rage, saboda kuɗin mota na zuwa inda gari da gari. To insha Allah za mu ganin sauƙi tun da mai yayi sauƙi. Shi ya samu abin murna ne, abin alfahari gare mu, kuma muna fatan Allah ya riƙa, kuma Allah sa su ƙara rage kamar yadda nace da farkon magana ta. Na gode, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum. To kuna magana da Muhammad Bello Usaini, malamin makaranta a nan a jamhuriyar Nijar, jihar Damagaram. Gaskiya wannan ragi da wannan gwamnati ta yanzu suka kokarta suka yi, gaskiya sai mu jinjina musu, saboda kowa san a yanda Nijar take ciki a yanzu, fi sabilillahi. Ka gani suka jajirce, duk da nan suka kokarta suka ji koken talakawa suka rage wannan mai. Wasu suna gani kamar ko ragin ya yi kaɗan, shi kuma bai ba kaɗan ba ne ba suka rage. Gaskiya ragin dala 8 ai ba a taɓa yin shi ba, ba a taɓa yin ba irin ragin wannan tun da aka buri. Yau shekara nawa ake shan mai a Nijar ɗin ba a yi ba irin wannan ragin. To kuma yanzu muna cikin wani hali wanda muna faman tsaya da ƙafafuwanmu a lokacin nan kuma gani suka yi ragin. Ka gani kenan kawai sai mu jinjina musu insha Allah. Kuma muna fata a gaba kuma dai a hankali Allah su ƙara jin koken talakawa su ƙara rage mana, tunda talakawa ba su ma bi tsammanin za a yi wannan ragin. A gani kuma aka yi shi. Bakin dai ni dai abin da zan iya faɗi a cikin wannan lamarin kenan insha Allah. Na gode, Allah saka da alheri.
To sai mu ce ka san wannan mu ba mu ce mishi takaikace, muna ce mishi ragin farashin man fetur wadda muke jira yau wajen shekara 13. Allah ka lokacin wanda ya zamanto ka san muna daga cikin ɗaya 'yan gwagwarmaya wanda muka yi hajjirin gwano da kuma faɗi a ji a bisa kan kowane fanni na bisa kan kawo labarai, wanda ya zamanto waccan gwamnatin da ta shuɗe da ke daman gwamnati azalima ce, ta munafukai ce, ta barayi ce, ka sai ke sauraron mu. Yanzu Allah kawo lokaci wanda ya zamanto su wannan duk abin da za a ce musu ana iya ce musu, amma duka abin da talakawa suke so suna jin kira. To kaga ai daman shi abin da ake so da iko wanda zai tsaya saurarawa talaka, wanda in talaka ya ji ko ce ga kukan shi, ga abin da yake so a mishi, a mishi, ko matsayin ikon in Allah sa musulunci da wanda ba musulunci in ma nawa ne ne, shi iko yana zama iko in yana kare ma abubuwa guda uku: in yana kare ma jininka, yana kiyaye ma lahiyarka, ya zai baka ci baka sha.
To sai mu ce yana daga cikin ɗaya wannan rage man fetur da zai kawo rangwame a cikin rayuwar da abubuwan da zan zahin raɗin tsadar da ake ji na yau da gobe. Don saboda shi ka san man fetur in aka taba shi an taba komi. To sai mu ce mun gode ma Allah, kuma Allah sa shi wannan rangwamen ya je ga talakan da aka yi don saboda shi, kai ya zamanto hallau rijiya ta ba da guga ya ki ɗaukowa. Menene nake so in ce a nan? Kai ya zamanto su da 'yan kasuwa da masu sufuri na yau da gobe a rage man fetur kuma su suke rage farashi na bisa kan kayayyaki. Ina fatan yanda gwamnati take son abin ya zama toron gwamnati a bisa kan kowane fanni, Allah ka mu wata fahimta tsakanin mu wadda ƙasashen masu raunin tattalin arziki za su yi ka irin wannan abin na tallafawa na ƙasashen namu su huto daga cikin yanayin da suke ciki. To sai mu ce wannan abin alasa a ci riba abin. Amma ka san dama ai shi man fetur idan aka taba shi ai ya taba komi. To muna fatan yanda ya taba komin ya taba komin a bisa kan daidaitan farashi na yau da gobe da talaka yake jin raɗaɗi na yau da gobe. To in Allah sa yau duka abin da za a yi shi a yi shi don saboda ƙasashen mu su ci gaba, amma ba dan wasu tsaru ba su zo su mai da arzikin kasa don saboda suna su ne, ba dan amince talakawa a cikin abin da ake ci ba. To sai mu ce Allah sa duk azabin da za ga dama aika dama don saboda talakan aika da shi. Wassalamu alaikum.